Sai a hankali, kun ga yadda ake yi. An naɗo mushi ta cikin bayan rigata. Gashi nan, wannan za a samun na kunne ne wanda zan iya wato sadarwa tsakanina da mai bada umarni wanda bana ganin shi baya gani na. Muna magana ne ta cikin wannan abin da za a samu a kunne. Duk abin da yake da buƙata shi zan yi, abin da baya da buƙata kuma shi zan bari. Shi zai bani damar in fara, shi zai bani damar na tsaya. So haka ake ɗaukan shirin Dandalin Taurari. Kamar da kuka gani, ga Hadi can yana ƙoƙarin shirye-shiryen kyamara shi kuma. To kun ga yadda ake abubuwan. Ga Abdulhadi nan, shi kuma yana kula da kyamara. Ga kyamarorin mu nan kuna ganin su barjak a cikin studio. A cikin shirin Dandalin Taurari muna amfani da kyamara ta kai guda, ina ganin huɗu zuwa biyar. To ga mai sound nan yana ta bina ina ɓaɓatu, yana harkar saka sautin shi. Kun gani ko? Shine abin da nake gaya muku, abin ba a hankali ba ne. Akwai sauti kala-kala a jikina, wani a cikin wando, wani a cikin ɗan kamfai, wani a kunne, wani a wuyana. Duka ana amfani da su ne domin samun ingantaccen wato sauti wanda zai daɗaɗa muku. Ga bakinmu nan, ga aku mai bakin magana yana can a zaune shi ma.
Don su ake yin komai.
Eh, don su ake yi.
Don ku
Ana ɗaukar lokaci mai tsawo wurin shirye-shiryen shirin da zai zama muku a cikin minti 7 ko 8. Ana shiri na kamar awa 1 ko awa 2 ko ma sama da haka ana shiryawa. To gashi nan duk cikin aikin ne, kun gana gani ko? Za a liƙe abin sautin ne saboda kada ya dinga motsi, ya dinga ba da sauti mara daɗi ko ya dinga ba da ƙyaƙyas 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 ƙyaƙyas. To kun ga ya gyara min kaina, ma'ana sai na gyara kaina. To haka ake a cikin shirin Dandalin Taurari. Ga mai makeup can, Tupac, kuma yana ta yin makeup ɗin shi. Yawa ga bakin mu nan, duk guest ne waɗannan kamar da kuke gani. Ga Abdullahi yana ta ƙoƙarin shirya kyamara. Ga kuma wurin ɗaukar shirin kamar da kuka gani. Wannan shine kujerun da muke zama domin ɗaukan shirin Dandalin Taurari. Ga ni yanzu zan zauna. To kun ga na zauna kan kujera ta kenan a haka. Komai ya kintsa, ga kunne na, ga sauti na na magana a wuya na. Ga shi har yanzu ana ta bina, kun gani? Har yanzu aikin sautin ake ta yi. It's not easy. It's not easy. It's not quite easy. This is how we do it. This is how we roll it. A cikin shirin Dandalin Taurari, ga wani TV can kuma monitor wanda yake ɗauko ni nima ina kallon kaina da kaina domin in tabbatar da cewar abin da ake yi an yi abin da ya kamata. Ga kuma ɗaya daga cikin zabiya mai ainihin wato gabatar da shirin Gari Ya Waye, wato Naomi David, ita ma ta shigo a yanzu yanzu nan cikin shirin. Ga na eh now na video now. This one no be that one wa. I swear. Shi yasa ran na tambaye ki nace anya shi ne wannan kika gani? To ai wurin kala huɗu ne su ɗin, zaki gansu kamar iri ɗaya. Allah. Amma dole zan ɗauko ɗayan baki bayan da zan yi. Eh, shine nace dole. Eh mana, to kun gani gashi yanzu na gama shiri. Zan zauna domin mu ci gaba da kallon Dandalin Taurari.
Wane first guest?
Gashi mun shigo ɗakin ɗaukan shirin Dandalin Taurari. Da kamar da ke gani, gani da Usman Jalingo, masanin kyamara har ma da harkar sauti. Yau shine a madadin FD. FD yana hutun Kirsimeti, bai riga ya zo ba, shi yake harkar sound, ya sound ya kyamara. Gashi yana naɗa min kayan sauti. Kamar da kuke gani, ango ne mijin amarya, gashi ya ƙara tulele bayan auren shi, da alama amarya ta yi daɗi.
Kai, wani irin zance ne wannan?
Yo yo yo, suna na TY Shaba, jarumin fina-finan Hausa. Ku biyo mu a dandalin YouTube, wato Babban Zaure TV, inda za ku sha daɗaɗɗen fina-finan Hausa, series drama na soyayya, interviews da fitattun mutane masana harkar waƙoƙi da fina-finan Hausa. Kada ku manta, Babban Zaure TV a manhajar YouTube. Sai kun zo. Assalamu alaikum, assalamu alaikum masoya kallon fina-finan Hausa, waƙoƙi ko kuma in ce interview da fitattun mawaƙa jarumai, kallon series na soyayya da tashin hankali da jan hankali, sai ku biyo mu cikin TY Shaba TV on YouTube domin ganin daɗaɗɗen fina-finai, waƙoƙi da sauransu. Hip hop a yau, hip hop da magana, haka muka saba.
Jama'a masu kallon mu, gashi mun shigo ɗakin ɗaukan shirin Dandalin Taurari kamar yadda muka saba, inda a yau za mu tattauna da matashin mawaƙi, amma dai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Me za ka ce wa jama'a?
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ibrahim Lawan, wanda aka fi sani da Ibrahim Zami kenan, wanda ina yin waƙa salo irin na hip hop kenan. Insha Allah ni ne yau a cikin shirin ku na Dandalin Taurari.
Ku biyo mu cikin shirin Dandalin Taurari, ku sha kallo.